A labaran za ku ji cewa fadar Sarkin Musulmi ta ce a yau Laraba a fara duban watan Sha'aban. A kuma labaran za ku ji cewa rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta tarbi sabbin jami'ai guda 112. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa Colombia ta aika jiragen soji domin kwaso waɗanda aka kora daga Amurka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Fadar Sarkin Musulmi mai alfarma Sa'ad Abubakar na uku ta buƙaci al'ummar musulmi da su fara duban sabon watan Sha'aban na kalandar Musulunci daga daren ranar Laraba. Kwamitin ganin watan na ƙasar na a fadar Sarkin Musulmi ya ce ranar Lahadi ce za ta zama 29 ga watan Rajab, daidai da 29 ga watan Janairun shekarar 2025. Ya ce ranar Laraba ce za ta zama 29 ga watan Rajab, daidai da 29 ga watan Janairun shekarar 2025. Wata sanarwa da fadar Sarkin Musulmin ta fitar ta ce idan aka ga watan a kai rahoto zuwa ga hakimi ko kuma mai unguwa mafi kusa, wanda shi kuma zai sanar da fadar. Watan Sha'aban dai yana da muhimmanci a kalandar Musulunci saboda daga shi ne za a shiga watan azumin Ramadana. A nan kuma wata tankar man fetur ta sake fashewa a garin Kusobogi da ke jihar Neja. Majiyoyi sun shaida wa manema labarai cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar Litinin, amma babu rai ko ɗaya da ya salwanta. Manema labarai sun rawaito cewa tankar, wanda ke maƙare da lita 60,000 ta man fetur, ta faɗi ne sannan ta yi bindiga. Wannan dai yana zuwa ne ƙasa da mako guda da afkuwar gobarar wata tankar mai wanda ta haddasa asarar rayuka aƙalla mutane 100 a jihar ta Neja. Lamarin, kamar yadda rahotanni suka tabbata, ya faru ne a kusa da Dukko Junction da ke kan hanyar Abuja zuwa Kaduna a ƙaramar hukumar Gurara ta jihar Neja. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan ƙasar nan reshen babban birnin tarayya Abuja ta karɓi sabbin 'yan sanda guda 112 waɗanda aka yaye a baya-bayan nan daga makarantar horar 'yan sanda da ke jihar Neja. Da yake karɓar su, kwamishinan 'yan sanda Abuja Olatunji Disu ya bayyana cewa ƙarin 'yan sanda ba shakka zai taimaka rundunar a aikinta na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a faɗin birnin. Kwamishinan 'yan sandan ya kuma buƙaci sabbin jami'an su yi aiki cikin ƙwarewa da gaskiya da mutunci. 'Yan sandan na cikin 'yan sanda 10,000 da suka samu nasarar kammala samun horo a makarantar horar da 'yan sanda a ranar 23 ga watan Janairun shekarar 2025. Daga ƙetare, jiragen saman sojojin saman Colombia biyu da aka aika zuwa Amurka domin ɗebo baƙin hauren da aka kora sun sauka a babban birnin ƙasar. Baƙin hauren dai sun kasance a cikin jiragen sojin Amurka da ke kan hanyar zuwa Colombia a ranar Lahadin da ta gabata, lokacin da shugaban ƙasar Colombia ya hana jirgin sojin Amurka sauka, yana mai cewa ana musgunawa waɗanda ke cikin jirgin kamar masu laifi. Lamarin da ya nemi ya janyo yaƙin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu baya da Donald Trump ya barazanar sanya harajin kashi 25 cikin 100 kan kayayyakin da Colombia ke shigarwa Amurka. Jami'an diflomasiyya na ƙasashen biyu sun cimma matsaya, inda Colombia ta aike da jiragenta na rundunar sojin sama domin karɓar baƙin hauren, matakin da Petro ya ce ya tabbatar da an mutunta su. A nan kuma a safiyar ranar Talata ne gamayyar ƙungiyoyi suka fito kan tituna a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar da neman mahukunta ƙasar su amince da buƙatar su na ganin cewar ƙasar ta fice daga ƙungiyar ECOWAS. Manema labarai sun rawaito cewa gangamin ya gudana a sauran yankuna daban-daban na ƙasar. Gangamin ya samu halartar da dama daga cikin masu kishin ƙasa waɗanda daga cikin manufofinsu akwai ma daina amfani da kuɗin sefa a cikin ƙasashen uku na ƙungiyar da suka haɗa da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, ma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A labaran tun da farko kun ji cewa fadar Sarkin Musulmi ta ce a fara duban watan Sha'aban daga yau Laraba. A kuma labaran kun ji cewa rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta tarbi sabbin jami'ai guda 112. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa ƙasar Colombia ta aika jiragen soji domin kwaso waɗanda aka kora daga Amurka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.